Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. Al'umma, kamar dai yadda aka sani, wannan ita ce tumfafiya. Za mu ba ku sirri akan abin da ya shafi tumfafiya. Tumfafiya ana rubuta, za ka cire ta, za ka rubuta a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sai ka rubuta qul a'uzu birabbil falaq, iya nan aya ɗaya. Sai ka ƙara rubuta a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, amma a wani daban. Sai ka rubuta min sharri ma khalaq, a haka dai har aya 5 ɗin nan su ƙare. Idan ka kai ƙarshe haka za ka gama wannan rubutun duka, za ka yi a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, sai ka rubuta ayar gaba. A haka har ka gama falaki. Haka za ka ciri wasu ma ka rubuta nasi. Za ka rubuta a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'uzu birabbin nas. Haka za ka ƙara a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, malikin nasi. Haka za ka kai har ƙarshe, har minal jinnati wan nasi. Amma kowanne za ka na a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. In ka haɗa su duka, za ka ga sun baka ganyen tumfafiya 11. So haka za ka yi ka dake su. Idan ka dake su, idan ka so kana so dukkan wani asiri a jikinka, dukkan wani sammu ko makaru ko buɗewar al'amuranka ko me da ya tsaya maka, ko an jefe ka, ko an raba ka da wani, ko an raba ka da wata, ko an raba ki da wani, ko an raba ki da wata, ko ma me aka yi in dai na ƙoƙarin raba ku ne ko asiri ko wani abu, idan kika zo ko ka zo ka yi wannan ganyen ka dake shi, sai ka sa a ruwan wankanka ka yi wanka da shi, ko kuma ka shanya shi ya bushe kana hayaƙi da shi. Wallahi duk girman asiri ko ya shekara 100 a jikinka, daga lokacin da ka yi wannan abun zai karye. Mun ba ku shi saboda Annabi.